Abin da ke gaya maka ba. Da gaske nake, ka tattara yaran nan gaba ɗaya. Kwashe suka san duk inda zaka je da su, domin 'ya'yanka ne, ni ba 'ya'yana ba. Ka ji na gaya maka.
To amma yanzu yaya, idan na ɗibo inda yaran guda biyu, ina zan kai saya?
Kar ka gaya magana banza. Da can baka san inda zaka yi su, daman ka daman baka da kuɗi da za ka yi su. Eh, ko ni na haifar maka su? To barka ji. Billahi lazi kar ka sake in shiga ɗakin nan in sake fitowa tarar da kai a tsakar ɗakin nan da wa'annan yaran da 'ya'yanka ne, ka ƙwace su. Duk inda zaka je. Rashin banza, shashin.
Allah ya isa tsakanin mu. Ya isa tsakanin mu. Ina za ka tafi? Zo ka kwashi 'ya'yanka. Azzalimi macuci.
Usman, kana lafiya? Ya ake?
Allah bai da kace a kawo maka gida ne, shine na kawo maka.
To wai, shin wai ba haka ba? Shin ba ca nake yau 21 ga wata ba ne?
Kwarai, yau 21 ga wata.
Kuma hana mutanen mu tafiya?
Allah bai, ai jinkirin salarin da aka yi ne, so ka san kowa na so ki shi nauyi.
To.
Sai a samu a rarraba kowa gaba.
To.
Allah bai, ya tafi da kuwa?
A tafiya ta tana nan.
Sun dare ya fari.
A ba wani abu, insha Allah yau komai dare sai na shiga Abuja insha Allah.
Kamar sai gobe kuwa?
Ina ai zo nake dan samu in huta kafin ku shigo.
Allah bai, na gode Allah bai.
Yawa, to To, da kyau.
Na gode. Insha Allah za mu sani. Thank you.
Aku Binta, haya mai gidan naki, yana nan lahiya kalau ko?
Lafiyan shi kalau inna, ya ma je Abuja. Ya ce ma in gaishe ku.
Muna ansawa.
Baki bi shi ba? Ba shi ne shugaban ƙasa take ba?
Mero kenan. Har Abuja wata sha'awa ce da ita? Banda ke Mero, in na bi shi wa zai min aikin gida? Wa zai min zaman gida?
Kai Anta Binta, ke da ba yara ba gare ki. Aikin gida ai babu yawa ma.
Ko za ki shirya ne mu koma da ke? Ki je ki taya ni aikace-aikace da zaman gida.
Ni dai sai ƙarshen shekara za ni.
Hai Mero. Wannan mutumin da baya saka ma mutane fuska. Ya ɗaure ma boko gindi, shine kake cewa za ki je ki zauna da shi. Hai.
Haba, Sharif. Kuɗin baka son zuwa ne kai.
A'a anti, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Wannan gaskiya ne. Hai.
Yawwa, alaikum.
Alaikum salam.
Baffa. Sannu da isowa.
Baffa, sannu.
An dawo.
Baki.
Ka dawo? Yau ya dawa?
To alhamdulillah.
Sannu da
Lafiya lau. Na shiya mai gidan ko?
Lafiyan shi kalau. Ba ya ce in gaishe ku amma ya tafi Abuja.
To kuma dai Binta na shatu aradu kuma dai har yanzu da shiru.
To baffa.
Babu babban shiki kuma babu ƙarami. Ko akwai shiki kin tambaye ta?
To, ai ni Baffa ban sani ba, amma bara na tambaye ta. Binta, kin dai ji abin da Baffa ya ce. Ko akwai ƴar ƙaramar shiki?
Kunya ba kya shi. Cikin karkara a dinga miki gori a radio da kunya.
Ai Baffa, abin nan sai a hankali.
Allah ya sauke.
Amin. Amin. Amin, Baffa.
Bismillah.
Amin. Abu bai yi ba. Na. Inna, kin shige ne?
Mm.
Sai haƙuri.
Ba ka ganin cewa abin da kake faɗi wa Binta ba ta jin daɗi? Ba ka tunanin ta kada ta yi tunanin cewa ka ware ta daga cikin 'ya'yan?
Aradu, sai yanzu na gane. Ashe kai ka ɗora Binta gindi kai ya haihu. Ashe ba ku da hankali. Kun san shekara 4 Binta bai haihu ba.
Ka taɓa ganin wanda shi ɗaya mai
Ashe shekara 4 Binta bai haihu ba. Wannan ba abun gori ba ne a cikin mu Fulani.
Har yanzu kana nufin Binta ba shi da lahiya?
Binta A'a, Binta ya sha asibiti ya haihu, in bai haihu ba Aradu ba ruwana da shi.
To ya kake so shi?
Shi kenan.
Wani ya Babba ya damu da game da rashin haihuwa na. Ya zan yi? Ni ma fa ina son haihuwan nan. Allah ne bai ka.
Ita mijin naki ba ta damuwa da rashin haihuwar naki ita ma?
Ko ya damu ya zai yi? Haihuwa fa na Allah ne kuma lokaci ne.
To ya dai kai ki asibiti ko?
Ba mu taɓa zuwa asibiti game da rashin haihuwa na ba.
Kin ga yadda Baffa ya damu akan rashin haihuwanki, ya kamata ki takura masa ku je asibiti ko?
Mero, insha Allah zan tafi. Mero, ina zan sa raina? A birni ban huta ba. Karkara ban huta ba. Babba ya kora ban huta. Shi haihuwan nan na Allah ne. Mero, ya zan yi? Ni ma ina son haihuwan nan. Ba ni ne ba kaina. Mero, in kashe kaina ne? Ya zan yi?
Ta za a yi na san abin da ke zuciyarki in har ba faɗa miki kika yi ba? Please tell me. Me ke damunki?
Ba komai.
Kar ki manta. I'm your husband. If you don't share your problems with me, sai da wa? Tell me, I need to know. In fact, in ban ji ni in ba ki gaya mata ba za ki gaya. Kar ki manta, zuciya da kike ji da gani ita ce ɗan adam. Kuma dukkanin abin da ke cikin zuciyar ɗan adam kana iya fuskantar shi, kana iya fahimtar shi a fuskarsa. To a yanzu haka batun nan da muke ciki A fuskar ki gashi nan a bayyana ƙarara, ina iya fahimtar akwai abin da ke damun ki a zuciyarki. Please tell me.
Gaskiya ne, akwai abu a zuciyata.
Faɗa min. Ni kuma na yi miki alƙawarin warware duk wata matsala da take sa ki tagumi.
Ina fuskantar ƙalubale da gori a game da rashin haihuwata. Na rasa gane matsalar daga ni ne ko daga kai.
Ki kwantar da hankalinki. Ni gaskiya ban fiye son kina damun kanki akan rashin haihuwa nan ba. ‘Ya'yan nan fa sometimes they become nuisance. You know, su damu mutum a rayuwarsa. Don me za ki dinga matsa kanki dole sai kin haihu? Sai kin haihu.
Kana so ka sanar da ni kai ne baka son haihuwan kenan? Ko kana so ka sanar da ni kana da masaniya akan rashin haihuwar mu? Idan ku haka ne, hakika ka rufe ni. Don haka, ina da buƙatar buɗe wannan sirrin in haka ne.
Haka ba ne. Ba wai haka ba ne, kawai as far as I'm concerned lokacin haihuwar ne kawai bai yi ba. Wanda kuma muddin in har lokacin ya yi, ba makawa dole a haihu.
To sabida me za ka dinga nuna min rashin damuwanka game da rashin haihuwata?
Alright, to idan har wannan ne, ki kwantar da hankalinki. Ina ƙara tabbatar miki da cewa muddin fa lokacin haihuwar nan ya yi, no matter what, sai an haihu.
Haka ne, amma ka sani cewa mu Fulani ne. Muna da gori da hantara idan baka haihuwa. Matsawan ka taso a tsakaninsu.
Alright, now yanzu me kike so a yi?
Ina so mu jarraba zuwa asibiti ganin likita.
It's okay. Za mu je asibiti. Ina da ɗan uwa wanda yake likita ne. So za mu gan shi. Is that okay? Huh?
Allah ya kai mu. Yayi.
Shikenan, sai a kwanta a yi bacci ko?
A ranka ya daɗe, akwai abin da zan ba ku zuwa jibi, sai ku kawo shi, saboda shi za mu yi gwaje-gwajen.
It's okay.
Yallaɓai, me zai je ɗauko mana? Ni ca nake ji na mu zai ɗauka ya gwada ya gani.
Madam kenan. Ca nake ba ga mu a ofis ɗinsa ba. Ni ma kaina ban san abin da zai ɗauko ba, saboda ki bari mana. In ya so in ya fito da shi daga ni har ke ma gani.
To Allah ya sa mu ga alheri.
So, like I was saying, ba zan daɗe ba. Dubiya ce, mahaifiyar wani amini na ne ba ta da lafiya. Yanzu zan dawo. To Allah.
Yallaɓai. Na ga dare yayi, yaushe har za ka je ka dawo?
Just give me 30 good minutes. I'll be back.
Okay, Peter, sai ka dawo.
Bye.
Don baka damu tun da kana karanta jarida?
Ca nake duk gaugawa a gozo wata bari a haihu. Ya fa sai daktan nan ya fito ya yi mana bayanin abin da ke ciki. Me ke so?
Sorry fa, Professor.
Ah, no.
Wannan shi ne sakamakon gwajin.
Dan Allah likita, menene sakamakon? Daga ina ne matsala yake?
Na gani dakta, amma menene matsalar?
Wato yadda wannan bincike ya nuna, gaba ɗaya babu wani matsala daga cikin ɗayan ko a ce ɗayan ku yana da wata matsala da za ta hana haihuwa. Gaba ɗayan ku ma'ana duk kuna cikin ƙoshin lafiya.
To yanzu daga ina matsalar take to?
To wannan matsala sai dai a ce daga Allah ne. Ka san so tari ana yin haka. Akwai mutane da za ga sun zo a yi ta gwajin, a yi ta gwajin, amma a rasa gane komai. Wanda ko kuma dama haihuwa ce a tsakaninsu Allah bai sa. So sai dai kuma.
Likita, mutum a ce yana zaune cikin ƙoshin lafiya kuma ba zai haihu ba?
Kwarai kuwa, sau tari wasu ma akan yi gwaje-gwajen, in aka gaji kuma sai a koma ta wata hanya.
Likita, yanzu har akwai wata hanyar da ake bi don a samu haihuwa?
Kwarai kuwa.
To dakta, ita kuma wannan hanya ya take?
Wato akwai wata hanya da ake bi ta sperm planning. Ma'ana za a samu sperm ɗinka sai a haɗa da nata. To Allah ya taimaka sai ga an dace.
Ina ga ko wannan hanyar za mu jarraba ne.
Eh to shi kenan, babu wani damuwa, za a iya. Sai a yi fatan Allah ya sa.
Ba ke gani da?
Salamu alaikum.
Awal!
Ya gajiya? Ya gajiya?
Sannu da zuwa.
You're welcome. You're welcome. Ya, ya.
Lafiya lau wallahi.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah wallahi. Na same ku lafiya ko?
Lafiya ƙalau wallahi.
Yawa.
Shekaran jiya muka yi maganar shi ko yaushe ne?
Shekaran jiya. Shekaran jiya ne.
Ya Najeriya kuma?
To, wa, Najeriya tana nan yadda ka barta.
Tana nan yadda take.
Yawa.
Yawa.
You're welcome. Ya kamata ya shiga daga ciki sai dan watsa ruwa.
To shi kenan.
Ta. Awal kenan.
Yes.
Turai ba ta karɓe ka.
Sosai ma.
A'a.
Ba mu haɗu a can ba.
Saura mu bi ka mu an so ka can gurin Turai.
Tina kenan. Ai na so a ce ina America nan kun zo kun same ni. Habba. Ranar muna America ana yin wani Children Day ɗin nan. America yayi. Wallahi.
Allah.
Habba, su irin yamma ta irin na irin mutum yana da ɗan yara irin biyu kuɗin na ya ɗan ɗebe su tafi an ji ɗan shan iska. Kin gane? Irin a ce irin ranar ma irin ko irin kamar Children Day ko kuma public holiday. Ranar ba aiki. Irin mutum kiga kowa ya fito da familin shi an tafi irin kowa a je nan a ci wannan a je can a sai yara can ice cream irin ki gane irin wa'annan abubuwa. Kai abin na burge ni sosai wallahi. Allah ya tina saboda yadda suke rayuwar su. Su can ba wani ɗauke wuta, ba wani ɗauke ruwa, kana makaranta in ka fito za ka zo cikin gari kai yawo irin ranar irin public holiday ɗin nan za ka shigo cikin gari ka ga yara irin turawan nan 'yan ƙanana ƙananan yara farare masu kyau. Wallahi kuwa. Amma a gaskiya ya kamata a ce da yanzu zaman da kuke ɗin a ce ya kamata kai ya gaskiya ya kamata a ce ka bari kun ɗan haihu ko da dai guda ɗaya ne. Ko ba haka ba ya? Saboda wani 5 years ba da kuka aure har yanzu a ce ba ku haihu ba. Saboda ni ma in dinga samun ɗan abokanai irin ka gane? In dinga zuwa yawo da su.
Kai, kai. Don't you have a better topic? Eh? Tun da kana ta magana. And she is not interested. You keep talking, please.
Ba za ta gane ba ne. Ai ni ka san me irin dai irin wata rana irin kun ba kwanan da ɗauki yara a moto park haka. Je ni yawo in sai musu chocolate ice cream. Ka gane ya? Eh?
Awal, na? Be wise. Change your
Antina, kin gane, idan kika je America ko kina sauka a iya kina fitowa a jirgi. Wasu irin fararen mutane. Kuma kin san mene? Yaran Turawa ko wayo ne da su. Za ki gansu yan ƙana ƙanana, amma duk maganar da ka gaya musu, ko ba sa jin yaran ka ba, suna jin me kake faɗa. Za ki gansu yan yara ƙanana amma masu wayo. Waye su fa na manya ba. Gaskiya America ta ya kamata a ce mun je wata rana wallahi dukan mu ko.
Amma a hakika Binta kina da matsala. Me yasa kike neman kirkira mun kanki? Ca nake akan hanyar neman solution a ɗin al'amarin nan muke.
Kana ji fa jiya da kunnen ka kanin ka yana magana akan wannan.
Ke dan wannan shi ne ita mai hankali. Mutane fa dole su yi surutu, sai dai ki toshe kunnuwanki. Sai dai ki toshe kunnuwanki ga al'amuran irin abubuwan da suke kai. Wani haka kawai in ya rasa abin faɗa zai dinga girbo zance akan wani, ko da ko ƙarya ce. Saboda dole sai dai ki haƙuri.
Kana fa ji fa, duk wanda ya taso da ƙorafinsa baya samun ka. Duk surutun a kaina ne. Ba wanda ya taɓa zuwa ya kai ɗinka ya gaya maka magana akan haihuwar nan sai ni.
Kuma a gaban daktan nan kina jin abin da daktan nan ya ce.
To yaushe za mu koma asibiti?
Eh, ya ce idan ya kammala zai.
A gaskiya Professor, wannan gwaji mun yi shi, an yi gwaji iya gwaji, amma a gaskiya abin ya ci tara.
Wa inna ilaihi raji'un. Wato kana nufin juya ce ni wacce ba ta haihuwa.
Dakta, yanzu babu wani gwaji da za a iya sake yi?
Kamar yadda na gaya maka ne, na yi gwajin nan, ni da kaina na yi ya kai sau biyar, amma the same thing abin da ake samu ba.
Ko babu ta hanya?
Eh to, wannan shine dalilin da ya sa ce ya kamata mu tattauna mu samu ya kamata a yi. So akwai wata hanya za a jarraba ta, kiranta sperm donor. Ma'ana ita ana using wani ne daban. Za a ɗauki sperm ɗinsa sai a zo a haɗa da nata. Akan samu dace sai ga an samu abin da ake.
Ma'ana idan na fahimce ka, a sort of cross breeding kind of.
Exactly.
To, Dakta, ina ganin
Kuma Professor, ka san shi wannan abu ne wanda ya danganci sirri, saboda kunya wani daga baya ya san me ke faruwa a tsakani.
Na.
Ko da za a yi, kai ne za ka kawo wani mutum na danganci jininka wanda kai da shi, wanda zai rufa maka asiri, ka gane, a cikin yan uwa, shi ne wanda ya za a iya ɗauka wannan sperm nasa sai a haɗa da matarka, aka dace sai da samu.
Hakika daman ni ma abin da nake tunani kenan, because na san it has to be very confidential. Somebody who is very close to you, or rather somebody da ba zai iya come what may ba zai taɓa tona maka asiri ba. To ai ɗan autan Awal, ka sani ai yana zama, ai yana tare da ni.
Ya dawo ne?
Bas, yana ƙasan nan wajen kai kimanin kwana 3 kenan.
Okay.
Wai kana nufi wai Awwal?
Me matsala? Awwal, look.
Kuma kana gani Awwal zai iya amince da wannan tsarin?
Boss, haba. Menene zan nema wajen Awwal ce ya min ce ba zai yi shi ba? A hannuna ya taso, a hannuna ya girma, ganin wasu abubuwa. In fact, na yarda da shi, ya yarda da ni, kuma ina babu abin da zan sa shi. To, Dakta, ina ganin da haka ya kamata we need to sit down da shi Awwal don ya fahimci abin da ake da buƙata da gare shi. Yeah, we use him.
Shi ke idan haka ne, to sai ku wayar da shi ya gane, sai mu zama na musamman da shi.
Ah, akwai buƙatar ya fahimci abin da ake, despite dai na san babu abin da zan gaya masa. Of course, akwai buƙatar a fahimtar da shi abin da za a yi.
So thank you first. Abin da za a gode. Allah ne ba mu sa'a. To madam, thank you ma. Yawa. Sai a ci gaba da haka.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad.
Ba Salim, dan Allah ka tausaya mu.
Ba wai biki kai ba ne. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai, wato Jummai.
Benza Production bounce back with the movie title Jummai.
Sunana Jummai.
They are two identical, where fall in love with each other as a result of family saga.
Ya yi zurfi a cikin zuciyata, ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Shege ka fasa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa.
Saboda tana da yawan jin kai da
A shirye nake da na raba dukiya ta biyu.
Me ya faru da mahaifiyata?
Matukar zan samu Jummai. Ba ka da wani tabo a zuciyarka.
Mace ce kyakkyawa.
Idan ba na Jummai ba.
Kamar
Zuya ki jimmala Jummai.
When the clock is loud, surely the light will be followed.
Kika zo ko ki ba mu namban wayan wani daga cikin family ɗinku?
Jummai.
Gaskiya haƙurinki yayi yawa.
Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta?
Tabbas ta faɗa.
Bana iPhone sai wadda kika fita kafin nan za a sayo miki.
Ki daina kuka zuya ki jimmala Jummai.
Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad.
Ki riƙe ta amana.
Ai wallahi ka ji kunya.
Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake.
Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan?
Ki yi haƙuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah.
Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa.
Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Directed by the young combatant director, Suleiman Bello.
Hajiya, Allah sarki. To madalla. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman saukar Qur'ani.
It will be available on YouTube platform channel 3A House City. Don't forget to subscribe the channel.
Ko dai ni ko kai, ina ka kai?
Ina ke kin san dabara ba ta kai tsoho gona, dole sai an haɗa masa da kuɗi.
Bin hanya da kafafuwa ya fi sauƙin gane hanya akan kai jira don samun abin hawa yayin da zuciya take son maso wani, a nan ne inda zuciya take neman kyautata wani. Taraliya.
Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi.
Duk cikin ku
Na zo in ja miki kunne.
Ya danna kanki a cikin tukunyan nan idan baki bar gidan nan ba.
Ba macen da ta kai matsayin da zan yi soyayya da ita.
To Ibrahim so hauka ne?
Kun san kowa da irin salon soyayya.
Akan me zaka mara min salele na?
Saboda ya mare ki, Isa na mare.
Ina. Ka tafi ka bani wuri, ba na son ganin ka.
Taraliya.
Shi kuma gashi ba wani kyau ba. Sai tarin muni.
In ta san wata, ai ba ta san wata ba.
To ina zaki je?
Jihadi zan je.
Jihadi akan me?
Akan so.
Wannan yaƙin duk akan son wa yake so?
Salele.
Salele kuma?
Wallahi ba za ta yiwu ba.
Wallahi sa nake son ki inna.
Zuciya tana soyuwa ne kaɗai ga wanda yake kyautata mata, haka tana kuntuwa ne ga mai ɓata mata.
Ke nake nema, ni kuma ke nake farauta. To ai ga fili ga mai doki. Kin ga ku kawai su kuwa ce tana.
Maldas Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Taraliya!
Babu wacce ban gaya mata ba.
To, Talele baya son ta. Ko da minti ɗaya. To menene wannan? Kin zo har cikin gida kin ce ma mutunci kina gaya magana na ba. Billahi azin ladidi, idan ba dan ba zuwa ɗaya zan miki, wallahi sai dai ki waye gari ki tsince ki a garin asibiti.
Tashin hankali, turka-turka da kuma bibiyar juna. Shin ana so ne ko kuma an kai baya ne? Taraliya!
Dan Allah, ki daure ki so ni ko dan zuciyata ta yi sanyi.
Ai ko idan har ne kake jira in so ka, kamun zuciyarka ta sanyi, wallahi ba za ta taɓa yin sanyi ba har abada.
Ya fita hanyar yare ne ƙyale ta mana, ga mata da yawa cikin gari.
Na rantse da Allah Harira, yau tsakanin da ke wani sai ya bar duniya.
Wayyo Allah, na yi ga uku na lalace.
Taraliya!
To malam, sai aka yaya kuma?
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashiryin shirin Mazaje Kiru.
Shi kuma saboda mahaukaci sai leƙa rijiyar ya faɗa.
Ba zancen mahaukaci, yaro ne kuma son ta yake yi.
Mataimakin mai shiryawa Yahaya Sam.
Salele.
Wanda ya bada umarni Aminu Arrahus 747. Wannan ƙayataccen shiri zai riƙa zo muku ne a tashar mu ta Hausa 5 TV duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.